To masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina cikin faɗin duniya, to barka ku da wannan lokaci da kasancewa tare da mu a nan gidan damben Alhaji Ahmad Tambuwal ɗan Sakkwato, wanda za a yi taron manema labarai a daidai wannan lokaci. Muna tare da wato Dambe Africa News, muna tare da Jaruman Dambe TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV, akwai Alamin Sakkwato TV, haka zalika akwai Alu Ya Gode. To duka Aliyu, to Alu TV. A ranka daɗe, duk lokacin da ka kira manema labarai haka akwai saƙonni na musamman da ake so ka tura, ko kuma wata faɗakarwa ko kuma wata sanarwa. Yau me kake tafe da shi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tun a rayuwata ban taɓa tahowa da saƙo wanda adda muhimmanci irin wannan ba.
Na'am.
Na farko dai na tabbatar da cewa mutane na wannan ƙasa suna ra'ayina kuma sun gamsu da abubuwan da nake yi. Saboda shekaran jiya Allah ya jarabe ni da wani haɗari na mota. Na fita Tsafe, ban isa Funtuwa ba, inda wani mai mota ya hito yana son mu haɗu. To ni gaba ni da wani option da zan yi shine sai in sauka a titi. Ashe inda na sauka ashe gada ce. Inda mota ta ta bugi wannan simintin ta kuma bugi ƙarfe na wannan gadar kuma na faɗa ciki. To na ɗaya dai Allah ya hidda ni lafiya. Kowa gane ni nan sai dai wani abu wanda ba a sani ba a jiki. Na samu bugu ga gaba da baya da hannuwa sadda za mu faɗa a ciki, kuma ita mota ta ta yi kwandem. To wata ta a nan ina godiya ga duk ilahirin mutanen Najeriya waɗanda na kira ni da waɗanda ba su kira ni ba da waɗanda na yi addu'a akan wannan sauƙi da Allah ya bani. Ina godiya da wannan. Sannan insha Allahu ina son duk 'yan kallo da duk wanda ke bibiyan mu yana tare da mu ya sani cewa ina cikin ƙoshin lafiya, illa sai dai abin da wanda ba a rasa ba. Na gode ƙwarai, Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
A ranka daɗe, akwai wani a shekaran jiya ya fito a kafar YouTube, Facebook, yana magana akan TikTok akan ka, akan dambe da aka yi na mota, yake cewa ƙarya ce, ka da mutane baka da kuɗi, kuma a ƙarshe ba ga wasu motar na ba su huɗu zai kai ka kotu da dai sauran magana. To me zaka ce akan wannan magana?
To ɗazu wani ya zo ya gwada min wannan bidiyo ɗin. Ni na ji kunya saboda shi wannan yaron da ke wannan magana na tabbatar da shaye-shaye ya mai yawa, kuma shi jahili ne, kuma shi bai da rekod na wane ne Tambuwal. To na ɗaya dai ina so in faɗa ma kowa mota wadda ni haɗari da ita ba mota 'yan dambe ba ce, mota ta ce personal wadda nake hawa. Motar 'yan dambe tana nan lafiya lau, kuma bi iznillahi bisa ga wannan alƙawari da aka yi mota ta ce. Sannan ina son shi sani a ƙaddarta ma cewa mota da aka yi haɗari mota 'yan dambe ce, shi bai iya canza abin da Allah yi, kuma ni bai san Tambuwal ba. Wannan ita ce mota ta huɗu, amma da ya san abin da shike yi da abin da ya shiga yi bai yi shi ba, kuma ni na bar shi da Allah akan zagin da ya min da irin abubuwan da ya min. To ya kamata shi sani cewa
Kai kakkawa mutane rainin hankali mana.
To don haka na ji abin da ya ce zai kai ni kotu, ya zage ni, ya ce ni makaryaci ne, bani da kuɗi. To ko dai ban da kuɗi, na tabbatar da shi na yi shi kuɗi, kuma na yi ubanai kuɗi, kuma ɗaukakar da Allah ya yi mini da shi har ubanai babu wanda da irinta. Kuma da ya san kowa an ni da bai hito yana nan magana ba. Sannan in ma shi musulmi ne bai san abin da aka ce makaddara ba. Motar 'yan dambe in ta faɗi ta wuce ta faɗi ne. Ita motar 'yan dambe ba sayan ta aka yi ba. To ko da da motar 'yan dambe ni haɗari ta yi condemn kamar yadda ta yi condemn, za a sake sayan 406 a ba 'yan dambe. Gwamna ake magana ba, jihar Sokoto ake magana ba, kuma dambe ake magana. Wannan ita ce ta huɗu. Don haka abubuwan da suke faɗa mutane su sani ƙarya yake yi, kuma ba mota 'yan dambe 406 ta yi faɗi ba. Personal mota ta wadda ni sayo da nake wanda ita ce ta faɗi kuma ta yi condemn. Kuma ina roƙon Allah shi hore min shi bani dama da zan sake sayan wata.
Da ƙarshe a cikin minti ɗaya, cikin comment da ake yi lokacin da ke wannan abu, Ana cewa ka ɗauki hukuncin doka a kan shi. Ya kana ra'ayin al'umma?
Wanda amma hukaci za ka ɗauka hukunci, ni na bashi da Allah. Ni ban da wani hukunci zan ɗauka a kan shi. Kuma ƙarya shi ke, ko hana mota gazai bai iya komi. Kuma in ɗan iska ne ya cika ɗan iska, shi kira ni a layin shi, shi ce mini shi ne. Sai in iske shi duk inda yake in ga me ya ƙarya shi. Amma dai ni ban haɗa da shi don ba wari na ba ne, na wuce shi. Kuma abin da yaka zargi ba haka nan ba ne, bai tsaya bincika ba, bai san abin da ake, bai ma tausaya min na ina ɗan uwan musulmi musulmi ga abin da ya same ni ba. Inda yanzu Allah ya anshi rayuwata ana ma wannan magana. So mutane su sani wannan dambe ko kuma wannan mota da aka yi haɗari da ita, mota ta ce personal, final ce.
Dangance da magana ita motar, ɗazu lokacin ana dambe ka ɗan ɗauko wasu 'yan bayanai wanda sun ka shafi shi damben motar, inda ka fara bayani akan damben Alasan da Sha'aban da kuma shi na Kosilai. Akwai wasu abubuwa da muka
Eh, ka san ni kullum ina son a aza abu bisa hurumin shi. Idan muka dawo daga festival kamar da aka yi alkawali, duk wanda an Najeriya ya san cewa Sha'aban da Alasan suna da dambe na minti uku uku so biyu. Jino Ramadan da Kwasilaye suna da dambe na minti uku uku so biyu. So mu ba wannan magana sai wannan lokaci ya zo, shine daidai right time ɗin da ya kamata a yi ta, kuma shine ya kamata a yi ma mutane bayani kowa shi fahimta.
To mai girma President, mutane da yawa suna taimaka jaki na duniya gaba ɗaya wanda suke bi suna mana kuma section. Wani sako za ka tura musu?
To ina musu godiya, Allah ya saka musu da alheri. Wannan ya nuna cewa kuna tare da ni, kuma ya nuna cewa abin da nake yi kuna son shi, kuma ya nuna cewa ku ƴan uwana ne musulmi, kun jajanta min ga abin da ya same ni. Na gode, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Na gode ƙwarai, na gode.